Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye. Da farko dai za je ku fara irin jin yadda gagarumin nasara da kuma ci gaba da ƙasar ta Nijar take yi jim kaɗan dai bayan takunkuman da ƙungiyar ECOWAS suka kakkafa. Haka zalika kuma dai za dai ƙara jin irin tarin maƙudan kuɗaɗe da kuma kayan noma da al'ummar ƙasar ta Nijar suka fara samarwa gwamnati, wanda hakan yi gagarumin ba al'umma mamaki a wasu ƙasashe a yankunan Afirka. Haka zalika kuma dai za dai ƙara jin yadda sojojin Nijar suka samu gagarumin kashe wasu 'yan ta'adda akalla sama da mutum 31. Sannan kuma dai za dai ƙara sauraron yadda yayin da mata suka yi gungumi suka je suka taru a ofishin ECOWAS da ke ƙasar ta Nijar akan cewa ba za su taɓa tafiya ba sai an janye takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa a ƙasar ta Nijar. Haka kuma dai zalika za dai ƙara jin yadda rikici ke ƙara tsamari tsakanin Falastinawa can Gaza da kuma Isra'ilawa, yayin da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya garzaya ƙasar ta Isra'il domin ganawa da shugaban ƙasar na Isra'ila. Kuma kazalika dai har yanzu da Isra'ilawa suna ci gaba da kai farmaki, yayin da suka kai wani hari masallacin Alhali suka kashe mutane akalla sama da mutum 600 da kuma jikata da dama. Sannan haka zalika kuma ƙungiyar Hamas ita ma tana ci gaba da kakaba da kuma kashe tarin Isra'ilawa, wanda hakan yake ƙara girgiza al'ummar duniya ma baki ɗaya akan irin wannan gagarumin nasarar da ƙungiyar Hamas take samu akan Isra'il, wanda dai kusan sama da shekaru 100 da wani abin kenan ba taɓa samun nasara akan Isra'ila ba. Amma sai ga cikin ikon Allah ƙungiyar Hamas sun jijjiga Isra'ila da kuma ƙasashen duniya ma baki ɗaya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Kudaden gwamnatin ƙasar Nijar ne takunkumin ƙungiyar UEMOA ya rutsa da su. Wannan ne halin da ya sa gwamnatin CNSP ta kaddamar da wata gidauniyar neman taimako domin gudanar da ayyukan ƙasa, musamman ma don ƙarfafa fannin tsaro a ƙasar. Ta bakin Alhaji Abubakar Ganda, bayar da wannan gudunmawar na bayyana kishin ƙasa.
Ko dala guda ne mutum na badawa, ya badawa don a san ɗan ƙasa ne, zancen ƙasa ne, mun san zan wannan. To shi ne yake sa kuma ansaru su san muna son ƙasanmu.
Ayyukan gwamnatin CNSP batu ne na gina ƙasa da arzikin ƙasa tare da 'yan ƙasa. Lamarin da Abubakar Ganda ke cewa alhaki ne da ya rataya akan wuyan kowane ɗan ƙasa bayar da gudunmawa ga wannan gidauniyar ta CNSP Fonds de Solidarité.
Duk mutane an Niger, kowane ne kai kuma an jaridu, kowa ya bada, ko babu salaire ko akwai salaire, ya kamata kuma ku kowa da kowa ya bada abin da ya kamata, abin da yake a ƙarshen shi. Parcelle guda 35 da na bada. To yanzu su kun comité d'organisation na ba su guda 10. Donc ni gudun mata kenan.
Yanzu haka dai tuni 'yan ƙasa suka karɓa wannan kiran tare da bayar da tasu gudunmawar zuwa ga wannan gidauniyar domin gudanar da ayyukan ƙasa da kuma bunƙasa sha'anin tsaro a ƙasar da ma sauran ayyukan gwamnati.
A jamhuriyar Nijar da tabbas al'umma da dama sun ansa kiran jagoran nasu, wato shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani, yayin da dabannin al'umma dai a ƙasar ta Nijar ke bayyana irin nasu ra'ayin kuma da cewa tabbas fa mulkin Nijar sai Tchiani. Da ma tun farko Tchianin dai shine dai ya zo yake mulkin ƙasar ta Nijar, da yanzu ƙasar ta Nijar ta ci gaba fiye da yadda ake tsammani, kuma kazalika da ta kere wa sau'inta a yankunan Afirka. A kazalika dai bayan irin makudan kuɗaɗe da al'ummar ƙasar ta Nijar suke ci gaba da haɗa gwamnatin ƙasar ta Nijar, ta kai ta kawo sun fara ba da tallafin kayayyakin noma domin al'ummar ƙasar ta Nijar su samu hanyoyin da za su bi su gudanar da amfanin gonaki. Haka zalika kuma sojoji a ƙasar ta Nijar sun samu nasarar hallaka 'yan tada ƙayan baya akalla sama da mutum 31. Sojojin Nijar sun hallaka 'yan ta'adda 31 tare da jikata wasu da dama. Kazalika hukumomin tsaron na jamhuriyar Nijar sun bayar da sanarwar kashe 10 'yan ta'adda, yayin da sojoji shida suka rasu, wasu 8 suka ji rauni sakamakon gumurzun da aka yi a arewacin jihar Tillaberi da ke ƙasar ta Nijar. A kazalika dai bayan da irin wannan abubuwa kuma ƙasar ta Nijar tana ci gaba ne da ƙara samun tallafe-tallafe daga wasu ƙasashe, yayin da kuma ita kuma ƙasar Faransa take ci gaba da yantar da Allah wadai, musamman ma dai akan irin yadda sojojin ƙasar ta Nijar suke ci gaba da tabbatar da mulkin ƙasar da kuma yadda suke ba wa sauran ƙasashe umarni da su fice su bar musu ƙasar tasu.
Haka zalika kuma a can yankin a Najeriya kuma a jihar Kano Dabo, rundunar 'yan sanda sun ɗiba tubabbin 'yan daba sama da mutum 50 sun mayar da su constable wanda za su ga tallafa wa 'yan sanda wurin tabbatar da harkokin tsaro a ƙasar ta Najeriya da kuma jihar Kano Dabo. Haka zalika dai rundunar 'yan sandan jihar Kano sun bayyana akan cewa sun ɗibi wa'annan tarin tubabbin 'yan daban ne domin tallafa wa ƙasar da kuma jihar Kano gurin daƙile hararen da 'yan daba suke wa al'umma, musamman ma dai fannin ƙwacen wayoyi. Haka zalika kuma sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar kashe tarin 'yan ta'adda da dama, sannan kuma sun lalata baburorinsu sama da guda 40 da motoci kirge bindiga guda shida a jihar Borno da kuma jihar ta Zamfara. Rundunar sojin saman Najeriya ta bayyana cewa ta kashe 10 'yan ta'adda bayan wani samame da jiragen saman ta suka kai a maboyar 'yan tada ƙayan baya. Rundunar sojin ta ce ta bayyana hakan a ranar Lahadi, inda ta ce an kai wannan harin ne tare da haɗin gwiwar dakarun Operation Haɗin Kai da Hadarin Daji a wata sabuwar maɓoyar 'yan ta'adda da ke Bukar Meram wanda ke kusa da tafkin Chadi a jihar ta Borno a ƙasar ta Najeriya. Mai magana dai da yawun sojin saman ƙasar ta Najeriya, Air Commodore Edward, ya bayyana cewa an kai wa 'yan ta'addan hari bayan an gano sun sauya matsuguni daga zuwa Bukar Meram, wanda hakan zai iya sawa su ringa kai wa fararen hula hari. Bayanan da aka samu baya bayan hararen da samun sun nuna cewa an samu abin da ake so sakamakon an kashe 'yan ta'adda da dama, sannan an lalata babura sama da 40 da motocin girge bindiga guda shida. Mr. Gwabjin ya kuma ce sojojin saman na Operation Hadarin Daji sun kai irin wannan harin a ranar 11 ga watan Oktoba a yankin Sakeko da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar ta Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya. A cewar sa, 'yan ta'addar na Zamfara sun yi jerin gwano kan babura kusan 70 akan hanyar Kabaro zuwa Sankeko, inda aka buɗe musu wuta tare da lalata musu babura da kashe su da kuma raunata wasu da dama daga cikinsu. Sai kuma duk da irin gagarumin nasarar da 'yan ta'addan suke samu a wasu bangarori kuma har yanzu dai 'yan bindigan suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, inda dai a yankunan jihar Kaduna a karamar hukumar Birnin Gwari har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka da kuma gallazawa al'ummar da ba su gani ba, game da sanya makudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, musamman ma dai ga manoma da suke yunkurin girbe amfanin gonakin da suka shuka. A can kuma can ƙasar yankin Gaza da kuma irin rikicin da ke ci gaba da tsamari tsakanin ƙasar Palestine da kuma ƙasar ta Isra'ila. Har yanzu dai ƙasar Isra'ila suna ci gaba ne da lugudan wuta a zirin Gaza, yayin da dai ake zargin cewa tabbas su ne suka kai harin da aka ci zarafin al'umma da kuma kashe tarin al'umma a asibitin Alhali da ke can a birnin ta Gaza. Dubbannin al'umma dai a duniya, kama dai daga Kiristoci har kuma Musulman, suna ci gaba ne da Allah wadai daga wannan mummunar harin da Isra'ila ake zargin ita ce ta kai harin kan asibitin Alhali wanda ta yi sanadiyar sama da mutum sama da Falasɗinawa 500. Haka zalika shugaban hukumar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad ya ce harin da Isra'ila ta kai a asibitin Alhali da ke Gaza wanda ya sanadin mutuwar fiye da Falasɗinawa 500 laifin yaƙi ne, kuma haka zalika ya tir da shi, sannan ya yi kira ga duniya da ta dakatar da Isra'ila daga wannan rashin imani. Haka zalika dai shi ma dai shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi mummunar suka kan Isra'ila sakamakon harin da ta kai a asibitin Alhali da ke Gaza, inda ta kashe fiye da mutum 500 ciki har da fararen hula. Ya yi kira ga dukkan duniya da tsoma baki wajen hana ci gaba da irin wannan rashin imani. Kuma haka zalika dai a halin da ake ciki dai ƙasar ta Turkiyya sun ci gaba da taimakawa musulman da aka kashe a Falastinawa da kuma marayu game da waɗanda suke buƙatar tallafi. Shugaban Turkiyya Recep Erdogan akan mummunan harin sama da Isra'ila ta kai a asibitin Alhali ke Gaza. Ta hari kan asibitin da mata da yara da sauran fararen hula ba su ba su gani ba ciki shine mafi ƙololuwar cin zali da take darajar ɗan adam na hararen Isra'ila. Yana kira ga dukkan mutanen da su ɗauki matakin dakatar da wannan mummunar mugunta. Haka zalika dai ƙasashe da dama dai sun ci gaba da Allah wadai, hatta ita karan kanta dai hudin ta ita ma ta Allah wadai da wannan mummunar harin. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai suna ci gaba ne da bayyana irin nasu ra'ayoyin, yayin da Amurka ta saka sojoji ta sama da guda 2,000 shirin ko ta kwana kan rikicin Gaza da kuma Isra'ila. Kuma kazalika dai alamu sun jima suna bayyana akan cewa ƙasar Amurka dai tana so ta ga ta tallafa wa Isra'ila, a yayin da ake ci gaba da ƙara kiran al'ummar duniya da su ci gaba da taya ƙasar ta ci gaba ta Falastinawa da addu'a, domin tabbas dai wannan dai za mu yi kiran shi da cewa an juma ne ana cin zarafin Falastinawa a duniya, amma sai dai kuma wannan karan alhamdulillah.
Ƙungiyar Hamas ba ƙaramin taro al'ummar ba ƙaramin tawa Kiristocin duniya hankula take yi ba wajen irin kai munanan farmaki da take akan Isra'ila, wanda dai da ƙarshe dai Isra'ila ta bayyana kan a matsayin ta'addanci. Haka zalika Hezbollah ta lalata kyamarorin leƙen asirin Isra'ila akan iyakar Lebanon. Ita ma ta ce cewa a shirye take domin tallafawa. Haka zalika dai Hamas ta harba makamai masu linzami birnin Kudus da Tel Aviv. Hezbollah ta lalata kyamarorin leƙen asirin Isra'ila akan iyakar Lebanon. Shugaban Tarayyar Turai za su yi taron gaggawa ranar Talata don duba damuwar da ke faruwa kan cewa yaƙi tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar Falastinawa.